Amma ba zagi, ba la'ana, ba cin mutunci. Yace li anna thana'a alaihim min Allah sabiqun, domin kuwa yabo a kansu daga Allah ya riga ya gabata. Shi kuwa Allah in ka ji ya yabi wani, to tun a lokacin da ya yi yaban, da kafin ya yi yaban, da bayan ya yi yaban, da bayan ya yi yaban, dawo dangane da wanda aka yaba. Ashe kenan ba zai yiwu daga baya wani ya kawo wani abu don ya faru tsakanin wane da wane sai a ce wannan abin da ya faru ya rushe wannan yaban na Allah. Kamar irin yadda ɗan adam ke yaban wani bai sanya makomarsa take washe gari ba. To kun ga Allah ba haka yake ba. Ya san waye ya ba shi yasa a cikin abin da ya ambata dangane da yaban sahabbai kamar da yake a suratul Fath, ya ce wa alima ma fi qulubihim. Ko daga nan ka gane an gama zance. Da haka akwai mamaki ga ɗan adam ya kutsa kansa ya shiga wata gona wai ta tarihi, ga muhkamin zance na Allah a Ƙur'ani, amma kuma ya zo ya hukunta sahabbai akan riwayoyin tarihi. Tarihin da na farko ba shi ya rubuta ba, baya nan aka yi abin, riwaya shi ma aka ruwaito masa. Tsarkin Ƙur'ani da ƙuruƙurun bayaninsa da gaskiyar zancen Allah a cikinsa ya shafe duk wani abu da za a faɗa akan wani. Don haka ashe da mamaki a ce mutum ya ajiye ƙur'ani ya bi kuma wani zance daban da ya nuna wani abu na naƙasa ga wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibnu Daqiq da ya ce li anna thana'a alaihim min Allah sabiqun. Kada misali wani zai iya kawo to ai akwai shubuhohi, akwai wasu nassoshi da sauransu. To ai dama wannan shine zancen da muke. Duk wata shubuha da zaka ji akan sahabbai kowace iri ce, a babin adala, a babin wani abu na zunubi, kar ka yi amfani da lafazin fisku, yawwa, amma aikata zunubi daban, kiran kuma fisku daban. Yawwa, su ba ma'asumai ba ne, an samu zunubai daga gare su. Aikata zunubi baya cikin abin da zai rushe wannan asasin asalin da yake cikin Alkur'ani na yaban da Allah ya musu. Wannan shine zancen ko abin da ake nufi da wannan mas'ala. Don haka sai ce wa ma dhukira min al-kalami lahiqi, abin da aka ambata na maganar da ta zo daga baya, muhtamilun litta'wili, wani abu ne da zai iya ɗaukar fassara, zaka iya bashi fassara, ijtihadi ne, kuma su in suka yi ijtihadi, ijtihadin su dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan mutum yayi ijtihadi fa asaba falahu ajrani, in kuma yayi ijtihadi fa akhta'a falahu ajrun wahid. To duk abin da sahabbai suka yi baya fita daga wannan. Ka ba su wannan fassarar, ka fita daga sabawa abin da Allah ya faɗa, ka ƙaryata Allah ya ce ya yarda da su, kai kuma ka zo ka ce a'a saboda sun aikata kaza ba su yarda da Ali ba, ba su yarda da kaza ba, ba su yarda da kaza ba, don haka sun warware wancan abin da Allah ya faɗa. Kar ka jefa kanka wannan, ba za ka iya kare kanka a kansa ba. Sannan sai ce wal mashkuk al mawhum, da kuma wannan abin da ake kokonto ma a kansa ba bayyane yake ba, wani ma wahami ne, to wannan la yubtilu al mulhaq al ma'lum, ba zai bata wancan na farko wanda aka riga aka sani ba. Na amfani da wannan nassin a nan saboda ya fito mana da ma'anar da take da alaƙa da wannan babin da muke tattaunawa a kai, shine na maganar sahabbai a cikin abin da ya shafi alaƙa da raddin mutashabihi zuwa ga muhkam. To ina ga mu bar wannan shimfiɗar haka ta abin da ya shafi aƙidar Ahlus sunna. Akwai wasu matsalolin daban, ko in ce qawaid da malamai suka ambata a cikin littattafan aƙida za a same su. Me ya sababin da ya sa Ahlus sunna suka ɗauki mas'alar sahabbai ne wata mai girma har aka rubuta ta a cikin littattafan aƙida? Duk malaman aƙida da suka yi rubutu a littattafan aƙida, Kamar da wasu malamai suke cewa, na farkonsu Malam Abdurrahman ibn Abi Hatim, wanda ya rasu 327, da amfani da lafazin i'tiqadi suna cewa shi ya fara rubutu da sunan i'tiqadi shekara ta 327 ya rasu. Ibn Abi Hatim dai mai tafsiri ko sani yau. To daga kansa har zuwa duk wanda ya rubutu a babin aƙida, in ya zo rubutawa zai ce zai tattauna akan matsaloli na aƙida da aka saba, maganar zatullahi tabaraka wa ta'ala, a gangaro cikin abin da ya shafi babin sifat, abin da ya shafi uluhiyya, rububiyya da sauransu, a yi magana akan ghaibiyat, a yi magana akan nubuwat, kamar da malaman ulama kalam suka kakkasa ilahiyat, nubuwat, sam'iyat da makamancin waɗannan, a tattauna akan wannan. To zaka ji kuma an yi magana akan sahabbai. Za mu kawo misalai daga cikin wasu daga waɗannan littattafai insha Allahu ta'ala. Amma kafin mu kai ga wannan zancen da ya tsaye da mu shine me yasa aka sanya mas'alar sahabbai a cikin mas'aloli manya na aƙida. Hatta waɗanda suka kakkasa addini zuwa usul da furu, mun san ɗaliban ilimi sun san mas'alar da inkarin wasu malamai, musamman Malam Ibn Taymiyyah da ke ambatawa akan babu dalili akan taqsimin addini zuwa ga usul da furu. Duk da dai wannan mustalahat ne, kuma hatta su ɗin da suka yi inkarin hakan suna amfani da lafazin, ba shi dai da matsala amfani da usul da furu, illa suna cewa adaqqu minhu a raba matsalolin aƙida zuwa ko matsalolin addini zuwa almasailul ilmiya da kuma almasailul amaliya. Domin a cikin almasailul amaliya akwai abin da yake an sanya shi daga cikin usul. Yanzu kamar misali mas'alatu ghaslir rijlai da mas'alatul massi alal khuffai, za ku ga malaman aƙida suna sanya su a cikin littafan aƙida, sai a ce wa min usulina ghaslir rijlai, saboda an samu 'yan bidi'a sun saba a wannan babin. Duk wani babi da malaman sunna suka samu masu bidi'a sun shigo da wani abu sabo ko kuma sun ƙibin abin da yake shine ya tabbata a sunna, ko da akwai nassi a cikin Alƙur'ani a kansa ko a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to akan ɗauko shi sai ka ji an ambace shi a babin aƙida. Shi yasa zaka ga an sa mas'alar wanke kafa a cikin littafin aƙida an ambace ta, mas'alar shafa akan hufi an sa ta ita ma a cikin littafin aƙida. Saboda me? Saboda Rafida Shi'a sun saba wa sauran musulmi akan wannan. Kuma wannan sanannen abu ne a gun malamai na aƙida, duk inda aka samu 'yan bidi'a sun kutso da wani abu daga cikin abubuwan da yu'addi ila ibtalil kitabi was sunna, to sukan sa wani shinge ko katanga su yi amfani da wani lafazi da zai sa a fitar da abin ya fito kuru-kuru. Kamar mas'alar da Malam Ibnu Abi Zaidin Alƙairawani yake ambata dangane da sifat, da yake cewa wa annahu ta'ala fawqa arshihil majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Wannan lafazin bi dhatihi da ya ambata, za ku ga waɗanda ba su yadda a ce Allah yana sama ba suna ja da wannan, sai su ce ai wannan lafazin bi dhatihi din ma wani bakon abu ne. Malamai suna cewa zamanin Malam Muhammad ibn Uthman ibn Abi Shaiba a littafinsa Al'arsh yana cikin waɗanda suka fara amfani da wannan lafazi domin tunkuɗe ihamin da su mutakallimu suka shigo da shi don su ce Allah uluwinsa ba na zati ba ne. Don haka ba bakon abu ba ne gun malaman aƙida a kowanne zamani in aka samu Wani ya fito da wani lafazin da yu'addi ila butlani ma thabata fil qur'ani was sunnati, to a warware abin ko da za a amfani da wani lafazin da zai fitar da abin gurugu. To shi yasa akan shigar da irin waɗannan matsaloli a cikin babin aƙida. To haka matsalar sahabbai an sanya ta a cikin babin aƙida saboda dalilai. Daga cikin dalilan su ne shi ne za mu ga cewa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi dai hum naqalatul kitabi was sunna, su ne suka ciro mana ƙur'ani da hadithai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai musulunci gaba ɗaya ba dan sahabbai ba da bai zo mana ba. Mu koma maganar Ibn al-Qayyim yanzu ma. Malam Ibn al-Qayyim a cikin Mimiya yana faɗi, yana ce ula'ika ashabun nabiyyi wa hizbuhu walaulahum ma kana fil ardi muslimu. Yace waɗannan su ne sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne rindinarsa, ba dan su ba da ƙasa gaba ɗaya ba musulmi. Duk taurin kan mutum dole ya yadda ba dan sahabbai ba da shi yanzu ba musulmi ba ne. A kowace ƙasa yake, ko'ina, ba dan sahabbai ba sun ɗauki wannan addinin sun yaɗa shi a duniya, da gaba ɗaya ma kana fil ardi muslimu, babu musulmi a duniya. Walaulahum kadat tamidu bi ahliha walakin rawasiha wa autaduha humu. Yace ba dan su ba da ƙasa ta narke ta zagonye da duk abin da ke kanta, amma abin da ya riƙe ta kamar yadda Allah ya sanya duwatsu suka zama rawasi, to su ne sahabbai, su suka riƙe ƙasa. Nan kuma ba fa irin ma'anar da shi'a suke cewa imami ma'asumi in ba shi ƙasa za ta nutse, ba wannan zancen ake ba. Yau abin nufi kwatance ne nan ba irin aƙidar shi'a ba, kwatance ne na matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ai menene yafi komai muhimmanci a bayan ƙasa shine zaman mutum musulmi. To ba dan sahabban nan ba, to da ba a samu musulmin ba. Walaula humu kanat zalaman bi ahliha walakin humu fiha budurun wa anjumu. Yace ba dan su ba da ƙasa ta zama wuluk da duhu, wuluk za ta zama da duhu kamar da Bahaushe ke cewa, walakin humu fiha, sai dai su a cikinta wata ne da taurari. Kuma wannan mutanen da suke da wannan matsayin, dalilin an samu masu taɓa su, taɓawa kuma ba ƙarama ba, ba iya maganar tuhumar rashin ɗaukar su daga cikin masadiru talaƙi ko ijma'in su a ɗauke shi daga cikin masadiru talaƙi ba, kamar yadda philosophers da ulama'ul kalam da kuma mustashriquna da ‘yan uwansu da masu barin sunna a zamanin yanzu da ‘yan boko aƙida da makamantansu. In ban da su, in ka koma su dama iya abin da suka tsaya dama maganar ƙin ɗaukar sahabban ne a matsayin abin koyi, ko ba la'anta ba. Waɗanda suka ɗauki addininsu shine su la'ance su, to dama ba su muke magana ba. An fahimta? Yawwa. To waɗannan mutane waɗanda suka ɗauki addininsu shine su tsine, su kafirta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shi'a kenan. Za mu zo mu magana insha Allah akan mazahib ɗinsu dangane da sahabbai. Kun san asalin su abin da suka saba wa al'umma akai shine so suke su yi ibtalin dukkan kitab da sunna da dukkan Islam ɗin. Musulunci ne bai yi musu ba, bai yi ba, ba shi suke so ba, wani abin suke so daban. To kuma hanyar su ruguza musuluncin ita ce su biyo ta wannan gefen, su samu naƙalatul kitabi wa sunna ya zama cewa sun ruguza su, ba su da ƙima, ba su da daraja. Duk wanda ya ce su kafirai ne ko ya la'ance su, Ai kaga ina zancen sun kawo masa musulunci, ina zancen sun zo da Qur'ani, ina zancen sun zo da sunna? Dama ba za a karɓi duk abin da suka zo da shi ba saboda ba musulmi ba ne.